نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا سافiyar Litinin 19 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 31 ga watan 5 shekara ta 2021. Allah madaukakin sarki ya ƙara dawo da mu cikin karatun littafin Jami'u Tirmidhi, inda muka kwana muka tsaya a cikin abawabu salati. Muna nan a cikin abawabu salati an Rasulillah, kuma muka tsaya a babi na 13. Yau za mu tashi babi na 14. Imamu Tirmidhi ya kulla mana babi ne da yake mana bayani akan cewa an karhanta hira ko shira bayan an gama sallar isha'i ta ƙarshe. Ita ce sallah ta ƙarshe, bayan an gama ta, inda babu wani dalili, an gane ko wanda yake kwakwara, sababi na addini, sababi na wata buƙata ta rayuwa, to a zauna a tattauna a yi hira an hana. To bayan ya gama kawo mana wannan babi, sai ya kulla mana wani babi, shine babu ma ja'a fi rukhsati fi samari ba'da al-isha'i. Babin da ya zo zai ma bayanin an yi rangwame a iya yin hira, a iya yin shira, tattaunawa bayan sallar isha'i. Kaga can an nuna mana makaruhi ne, an gane. To kuma nan an yi ruhusa. Me dalilin da yasa aka yi ruhusa? To za mu je idan da wani sababi diniyan, an gane, na addini, ko kuma wata bukatuwa, an gane, wacce za ta amfanar da musulmai, dan an zauna yanzu an yi mitin ko kuma a karatu dan ilimi, kamar da duk Imamu Tirmidhi zai kawo mana. An gama sallar isha'i kuma za mu zauna mai karatu, karatun fiqh ko karatun hadisi. Kaga ai kamar wani hira ne ko tattaunawa ko maganganu bayan isha'i, ya halatta wannan. Ko kuma a mitin zami akan wani al'amari na addini, an gane, wani al'amari muhimmi na rayuwa, an gane, da zai amfanar da mu bayan sallar isha'i, in mun yi babu laifi. To shine babin da Imamu Tirmidhi ya kulla mana. Yace haddathana Ahmad ibn Mani'in qala haddathana Abu Muawiyah an al-Amashi an Ibrahima an Alqamata an Umar bin al-Khattab, daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce annabi ya kasance ya samuru, kaga min babin nasara yansuru, an gane, samara shine fili madi din, fili mudari sai ka ce ya samuru, babin nasara kenan, yansuru, ya samuru yana yin hira, suna tattaunawa, an gane, ma Abi Bakarin, tare da sayyidina Abubakar, ai shine wazirinsa na farko, an gane, fil amri, a cikin wani al'amari, min amril muslimina, daga cikin al'amuran musulmai. To ai kaji ko wani al'amari ne daga cikin al'amuran addini, daga cikin al'amuran musulmai. Wa ana ma'ahuma, har da waziri na biyu. Sai na Umar ya ce ni ma ina cikin su, shine wazirin annabi na biyu. Na fata an gane. Sai na Abubakar waziri na farko, sai na Umar waziri na biyu, tare da ni da su muke zaunawa mu tattauna akan wani lamari na addini, wani lamari na musulmai. Kaga kenan a nan shine mahallin karatun Imam Tirmidhi cewa hira bayan an gama sallar isha'i ta halatta, inda ka tattauna ne kan wani lamari na musulunci, kan wani lamari na addini, kan wata buƙatuwa ta rayuwarku wacce za ta amfane ku duniyar ku da lahirar ku, wannan an yi rangwame, ya halatta. Kana Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya samuru, yana yin hira, ma Abi Bakrin, tare da sayyidina Abubakar, fil amri, a cikin wani al'amari, min amril muslimina, daga al'amura na musulunci, daga al'amura na musulmai. Wa ana ma'ahuma, da masheroto mana da sayyidina Umar ya ce ni ma ina tare da su muke wannan tattaunawar. Malam yake cewa qala li ya'muri, babban malami Ya'muri ya ce dallat ahadisul babi qabla hadha ala karahatil hadisi ba'da al-isha'i. Yace hadisin da makaranta a wancan babi na baya shine kafin azumi.
An gane, kafin mu hutu a kansa muka kwana. Yace waɗannan hadisai suna nuna mana an karhanta yin hira bayan sallar isha'i. Yace amma kuma wannan alɗin da aka sa, al'alif wallamu da aka sa, an gane, na cewa alhaditha, ai baka ji an ce hadisan ba, alhaditha, wannan allin laysat lil umum wal istigraqi, ba tana nuna umumi ba ne. Wato al, muna da al istigraqiyya ake ce mata, muna da al azzihniyya, muna da al aljinsiyya da larabci. Akwai in ka ce yanzu kamar da ka ce wala asar innal insana, nan al istigraqiyya ce kamar yadda malamai suka faɗa. Kowane ɗan adam yana cikin me? Yana cikin asara, sai wa illal ladzina amanu, sai wanda aka toge. Ina fata an gane. To ita ma a nan wai malam yake ce maka hadisin nan da kaji an ce wa kana rasulullahi yakrahu al haditha, ayan sa alko yakrahu al haditha, karkaro ka ko da zance. Shi yasa ya ce malam alif ɗin nan da lami da aka soka wa wannan al haditha din ba yana nuna kowane zance ba ne, ba yana nuna kowace hira aka haramta ba. An gane, bi dalili a hadisul babi, saboda dalilin hadisan kuma wannan babi yanzu da aka ce kana rasulullahi ya samur ma Abi Bakrin fil amri min amri almuslimina wa ana ma'ahuma. Wannan hadisan kuma suna nuna mana wancan al din ba istigraqiya bace. Dan Allah ana ganewa, eh, za ta iya zama jinsiya ce, nau'in hadisin da ba shi da alaka da addini. Ina fatan an gane, yasa ake ce mata jinsiya nan kuma nau'in zantuttuka, hirar da ba su da alaka da addini, ba za su taimaka wa musulunci ba, ba za su taimaka wa rayuwarku ba. In kun yi wannan makaruhi ne yin su bayan sallar isha'i. Amma idan al'amari ne na addini, tattaunawa ne kan musulunci, wani al'amari ne ku kanku da zai amfane ku addinin ku da rayuwarku, bayan isha'i kun yi ba matsala. Malam ya ce fala budda, babu makawa, min at-tanbihi, akan a fadakar, ala ma yukrahu min al-hadisi ala muqtada al-bab al-awwal, cewa lalle a ware irin zantuttuka, irin hirar da aka haramta, aka karhanta bayan sallar isha'i, dole ne sai an fadakar. Ga irin ta, ga irin ta, kamar da ne bayani, irin wacce ba za ta amfanar da ku ba, ina fatan ba za ta amfanar da musulunci ba, wataƙila ta cutar da kai ma, irin wannan aka karhanta. Amma ya ce wa ma la yustasana minhu mimma la yakuna ala muqtada al-bab Thani, dole kuma a toge waɗanda su kuma ba irin wannan babi na biyu suke ba, su ne irin waɗanda sun shafi alaƙa da addini, an gane, tattaunawa kan musulunci, tattaunawa karatuttuka na addinin Allah da shauransu, da an toge su, wannan kuma ainihin wato an halatta su, babu matsala. Malai ce wannan hadisi na Sayyidina Umaru hadisi ne mai daraja hasan, an gane, hadisi ne ingantacce, amma yana kan darajar hasan, bai kai darajar sahihi ba, kama yadda musannaf ya faɗa. Ya ce al-Yamuri ma ya tabbatar da wannan magana, ya ce wa hassanahu Tirmidhi. Sannan masala ta gaba, akwai ayyuma guda shida da suka fitar da wannan hadisi. Al-mas'alatu salisa, malam ya ce wa fil babi, inji Imamu Tirmidhi, a wannan babi ana Abdullahi bin Amrin, akwai kwatankwacin irin wannan hadisi, yasa ake cewa a hadisul babi, dan ba hadisi ɗaya ba ne. Ina fata an gane. Akwai irin kwatankwacin wannan hadisi da Abdullahi dan Amr ya rawaito, kuma hadisi ne sahihi shi ma ingantacce. Wa Aus bin Huzaifa, da hadisin Aus dan Huzaifa, sai dai shi zaifi ne. Wa Imran bin Husayn, Imran bin Husayn ma ya rawaito irin wannan hadisi, an gane, na Sayyidina Umar dan Khattab, shi kuma hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim duk sun fitar da shi. To a nan dai ya kawo mana hadisan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Umara, hadisin Sayyidina Umar yanzu da muka karanta ma ɗin nan, hadisin hasanu, hadisi ne mai darajar hasan, bai kai darajar sahihi ba. An gane, a dai lafazin da isnadin, isnadi ne mai darajar hasan. Wa qad rawa hadha al-hadisu ala Hasan bin Ubaidillah, Hasan bin Ubaidillah ma ya rawaito wannan hadisi ane Ibrahima, daga Ibrahima, anna Alqamata, daga Alqama, an rajulin, sai dai a nan ya ce daga wani mutum, min Ju'fiyin, dan kabilar Ju'fi, yuqalu lahu, ana ce masa Qaisu ko kuma Ibnu Qaisin, shakkun ne.
Ana ce ma Qaisu ko kuma ce Ibn Qaisin. Ana Umara, daga Sayyidina Umar, anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadha hadisa, ya rawaito wannan hadisi na Sayyidina Umaru fi qissatin tawilatin. Sai dai akwai wata kissa doguwa wacce Imam Tirmidhi a nan wajen ya ce shi bai kawo ta ba, amma ruwayar wancan bawan Allah dan kabilar Jufi wanda ake ce ma Qaisu ko Ibn Qaisin ya rawaito, akwai ruwaya, akwai ainihin isnadi wanda yake dogo. In ji Imamu Ashek Imamu Isuyubi ya ce saƙaha al'imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya kawo mana wannan ruwayar doguwar da Imamu Tirmidhi ya mana nuni a kanta cewa akwai kissa, ya ce ya kawo ta a cikin isna, a cikin musnadinsa, kuma ruwaya ce sahihiya. Gata, bari mu karanto ta. حدثنا عفان حدثنا عبد الواحد بن زياد حدثنا لا حسن بن عبيد الله عن حدثنا إبراهيم عن علقمة عن القرصي عن قيس بن شنكو أو ابن قيس، dan ba ka ya ce ma ba Qaisu ko kuma Ibn Qaisin, rajulin, ya ce wani mutum ne min Ju'fiyin, dan kabilar Ju'fi, ana Umara, daga Umar bin al-Khattabi, qala, Sayyidina Umar ya ce marra Rasulullahi wa ana ma'ahu, annabi ya shige, ni ma ina tare da shi, wa Abubakarin, da sayyidina Abubakar. Kaji ba su ukun nan malam sun sha fita tare, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗe, ya ce annabi ya sha fita da sayyidina Abubakar da ni, annabi ya sha fita da sayyidina Abubakar da ni. Kai, aminansa ne malam, an gane, duk inda za shi yana tare da su mafi yawa malam, an gane, da wahala kaga annabi ba sa tare. To mun fita tare da annabi, da ni da sayyidina Abubakar, in ji sayyidina Umaru, tare da annabi, sai muka shige Abdullahi dan Mas'udin, ala Abdullahi bin Mas'udin, muka shige Abdullahi dan Mas'udin, wa huwa yaqra'u, yana tarera karatun Alqur'ani, yana ta karatun Alqur'ani. Faqama, sai annabi ya tsaya cak mala, fasami a qira'ata, ya ji karatunsa, ya saurari karatunsa. Ashe sauraron karatu malam daga mai karatun Alqur'ani mai daɗi mai kyau yana da kyau. Ya za ga da azumin nan malam, bibiyar inda karatun Alqur'ani mai daɗi muka ringa yi, bibiya muka ringa yi, an gane. Na je masallacin can na Malam Fasihu, na saurari kira'ar Malam Nazir. Ka san Malam Nazir, Allah ya hore makaratun Alqur'ani malam, kira'arsa akwai gardi malam, malam akwai daɗi. Kira'a mai gardi mai daɗi tana ƙara ma imani malam, tana ƙara ma nutsuwa. Sai sa har annabi ya wajabta mana ma mu rinka kyautata muryoyin mu ma yayin da za mu yi karatun Alqur'ani. Ai ma'ana ko baka da murya mai kyau malam, yi ƙoƙari rausaya ta ƙirƙiro, ana ganewa da kyau ko ana buƙata Alqur'ani ƙwarai kuwa da gaske. Kaji annabi ya tsaya tsak malam, fasami a qira'ata, ya saurari karatun Alqur'anin Abdullahi dan Mas'udu. Sun maraka Abdullahi sai ya ruku, wa sajada, ya sujada. Qala, mai ruwaya ya ce, fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce, sal tuba, roƙi da abin da kake so an baka. Abdullahi dan Mas'udu yake gayawa. Shi in kai karatun Alqur'ani, an gane, idan kai ruku'u, idan kai sujada, sujada mahalli ne na karɓar addu'a. Abinda karatun yake nunawa kenan, sujada mahalli ne na karɓar me? Na karɓar addu'a. Saltuta ya Abdullahi dan Mas'udu, roƙi abin da kake so za a baka. Saltuta, roƙi abin da kake so za a baka. Sun maƙala, ƙala ya ce, sun mamada Rasulullah, sannan sai annabi ya gaba, mu kuma muka bi shi, aka danna muka tafi. Wa ƙala, sai annabi ya ce, man sarrahu, wanda yake son an ya ƙara Alƙur'ana, ya rinka karanta Alƙur'ani gaddan, ɗanye, a wata ruwayar raɗaban, ɗanye, duk ma'anarsu ɗaya, kama unzila, kamar yadda aka saukar da shi, fal yaqra, ya karanta shi, min ibn Ummi Abdin, irin ƙira'ar Abdullahi dan Mas'udu. Ka je ka koyi karatun Ƙur'ani irin ƙira'ar Abdullahi dan Mas'udu, irin yadda yake rerawa malam. Da bukatu ƙira'o'in nan guda bakwai aje iya su. Kun ji ko? Ku zage dan zai malam, ku je ku koyo su. Bayan ka iya karatun Alƙur'ani, shauran ƙira'o'in ma je ka ka narkar da rayuwarka wajen koyon su. Allah ka hore mana, Allah ka lamunce mana, ka iya su. Kuma ku samu wanda kuka san duk sun yi wannan ƙira'o'in malam, suna nan wallahi. Alhamdulillah malam, Allah ya wa Kano arziki da mahaddata Alƙur'ani, masana Qur'ani, masana ƙira'o'i. Wallahi mun gode wa Allah. Kusan bana jin akwai wani gari da Allah ya hore wa irin Kano. Kai, Allah ya hore mana, suna nan, baka lalibe su ba ne, suna nan a lalibe su, an gane, kada yadda su mutu kafin ainihin baka je kai mai ba ka kwankwadi ƙira'o'in nan. Aje a zauna a koya.
Tun da ƙuruciya ba tsufa ba. Wannan ne mai ba mu shawara da ni da ku gaba ɗaya, Allah kalamun ce mana. Aje wanda da yake son ya karanta Alƙur'ani kamar yadda aka saukar, kira ina Abdullahi dan Mas'ud ya je iya ta, in ji Annabi. Kala Abdullahi dan a sai na Umar dan Haddabi ya ce fa adalajtu ila Abdullahi bin Mas'ud, ba yana duka sammako ba wajen Abdullahi dan Mas'udu, la ubashirahu, dan ma wannan bishara da Allah. Wannan ba daraja bace, ba ɗaukaka bace, a ce yau ga wani mutum Annabi yana zaburar da mu mu je mu koyi ƙira'arsa. Ai lalle Allah ya lamunce mu Qur'ani. Ai lallai wannan bawan Allah malam ya samu ɗaukaka, ya samu daraja. An gane, hadda Annabi ya ga ƙira'arsa ta burge shi kuma ya tsaya ya saurare ta. Ka je ba shugaban wanda suka san kowa, suka san ƙira'a, suka fiye, suka san Alƙur'ani, dan Annabi ya fi kowa iya Qur'ani, amma har ya saurari ƙira'ar wani ta burge shi, ya ji daɗin ta, ya ce mu je mu koyi ƙira'arsa. Malam yana da kima, yana da daraja. Wannan mutumin yana da daraja, a je a yi mabishara. Ina duka sammako da in je in mabishara abin da Annabi ya faɗa. Kala ya ce falamma darabtul baba, lokacin da na kwankwasa wa Abdullahi dan Mas'ud ƙofa, aw qala, ko kuma ya ce lamma sami'a sauti, lokacin da ya ji sauti na, muryata ni ne. Qala, sai ya ce ma ja'a bika hadhihi sa'ata ya Umar, me ya kawo ka irin wannan lokaci ka daka mun sammako, me ya kawo ka? Kala, sai ya ce ji'tu, na zo ne, li ubashiraka, don ma bishara, bima qala Rasulullah, da abin da Annabi ya faɗa. Qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce qad sabaqaka Abubakarin, tuna Abubakar ya riga ka. La ilaha illallah. Kaji bayin Allah mala, kaji bayin Allah mala. Dini duk inda kaga alheri yake malam, sai na Abubakar yana garajen yayi shi. Haka ya kamata mu ringa yi. Yau ka ji wata sunna ta Annabi sahihiya ingantacciya, yi gaggawa a yau ka ji ta, da ni da kai duk muka ji ta, muka iya ta, yi gaggawa ka ainihin ɗabbaka ta. Jama'a, malam shine abin da yake da akwai, shine hikimar karatun nan da muke yi. Jama'a, ba karatu ake zuwa a ringa je ba, ba ɗabbaka ba. Duk mutumin da yake jin karatu baya ɗabbaka, malam ba zai amfani shi ba. Ina fata an gane. Man lam yuhazzib ilmuhu akhlaqahu, suka ce lam yantafi bi ulumihi fil akhirah. Wanda duk ilimin sa bai gyara mahalayensa ba, wanda karatattakan da kake zuwa kwararo kwararo, unguwa unguwa kake koyo, ba su gyara ka ba, ba su gyara mahalayenka ba, baka ɗabbaka ɗabi'o'in da ka ji ba, baka aiwatar da su ba, ilimin nan ba zai ma amfani a lahira ba. Shine Annabi yake neman tsari da irin wannan ilimi. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. Shine abin da malamai suka faɗa. Ilimin da ba shi da amfani, ilimin da ba aiwatar da shi ba, ilimin da ba shi da amfani, ilimin da ba sanar da al'umma shi ba, ba a aikata shi ba, ba a sanar da al'umma shi ba. Da Allah jama'a ana ganewa, ku daure, mu daure da ni da ku, duk abin da muka ji Allah ka ba mu ikon aiwatarwa, Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa. Sai na Abubakar ya riga ka. Qultu, na ce, in ji Sayyidina Umaru, in ya fa'al, to ai da man da biya sace, in ya riga ni, fa innahu sabbaqun bil khairati. Kun ji fa wani irin yabo ko? Kun ji wani irin kirari ko? Kun ji wani irin yabo ko? Kun ji wata daraja da ɗaukaka ta Sayyidina Abubakar ko? Daman sabbaqun ne ala wazan fa'alun, siga ce ta mubalaga. Kalmomi ne in Balarabe ya amfani da su yana nufin mubalaga, yana nufin yawaitawa. Guda shida ne zuwa 10, amma shidan sun fi inganci. Ka ce fa'alun, an gane, ka ce fa'ulun, an gane wazanin kenan, ka ce mifi'alun, ka ce fa'ilun. Ina fatan an gane, suna nan wajen guda biyar ne zuwa shida. Sabbaqun fa'alun, gashi nan, laysa bi zallamin ko da Allah ana ganewa. Shi mai yawan garaje ne, mai yawan rige ne, yana yawan riga ma'aikata aikin alkhairi. Duk wani aikin alkhairi, an gane, da aka sunnanta mana, da aka wajabta mana, sai na Abubakar yana garajen, yana riga kowa aikata wannan abin. Malam jama'a, haka ya kamata mu kasance. Kai mastabaqana khairan qattu, babu wani alkhairi da za mu gasa, mi gasar aiwatar da shi, mi gasar aikata shi, an gane, illa sabaqana ilaiha Abubakarin. Sai da na Umar ne yake ban sai da na Abubakar, ya ce wallahi sai na Abubakar ya riga mu, sai na Abubakar ya riga mu. Malam Isa ya fi su daraja, ya fi su ɗaukaka a wajen Allah. An gane, daga annabi bayan annabawa, an gane, mai daraja ta farko bayan annaba sai na Abubakar, daga shi sai ka ɗora sai na Umaru, daga shi sai ka ɗora sai na Usmanu, daga shi sai ka ɗora sai na Aliyu. Wannan shine jamhurin Ahlus Sunna gaba ɗaya. Wannan tafarki madaidaici kenan, an gane, tafarki na Allah kenan. Amma duk wanda ya saba ma sabanin wannan, ya bata, ya batar. Allah ka tsare, Allah kiyaye mu.
Wannan ita ce ruwayar da malam da Imamu ainihin wato da Imamu at-Tirmidhi ya mana ishara, yake cewa fi qissatin tawilatin. Ai kun ji ta a wata kissa doguwa. Ashe nan sai ya kawo mana gajeriyar kissar ko gajeren hadisin. An gane sababin hadisin, bayan sun gama hirar, an gane, tare da sayyidina Abubakar da Umar, sai kuma Annabi suka tafi wata ila wata unguwa za su tafi ko kuma gida za su tafi, sai suka yi kacibir da Abdullahi dan Mas'udu. Wata ruwayar yanzu da take gaba ya fayyace mana a cikin masallacin Annabi, Annabi ya kacibir da shi. Wata ila an dawo ne, an dawo za a shiga gida ne, ina fata an gane, ko za su fita daga masallacin bayan sun gama tattaunawa, an gane. Sai ya ga sayyidina Abdullahi dan Mas'udu a wani ɓangare na masallaci, kamar yadda ruwa ya gaba ta nuna mana, yana ta sallah, yana rera karatun Alqur'ani mai gardi mai daɗi. Allah ka yassare mana karatun Alqur'ani, Allah ka hore mana kira'o'in nan, Allah ka hore mana murya mai daɗi mai gardi, dan rahmaka dan jin ganka. Imam Tirmidhi ya ce wa qad ikhtalafa ahlul ilmi, ma abota ilimi sun yi saɓani, min ashabin nabi, ai su ne ma abota ilimin tun da kan sabon Annabi, wa tabi'ina, da tabi'ai wanda suka biyo bayan su kenan, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su. Malam, tabi'i tabi'ina kenan. Malam, a nan ilimi ya kare fa, kaji fa, a nan ilimi ya kare. Duk wani wanda ya baka fatawa ba daga fatawar waɗannan bayan Allah na Garba, karbu da su, masu rikita addini ne, masu rikita addini ne. Na rantse ma da Allah, aka ce ma sahabbai, aka ce ma tabi'ina, aka ce ma tabi'i tabi'ina, kaza yana nan, kaza yana nan. Malam, wanda duk ya saba musu, ina fata an gane, mai risala ya ce a rabu da shi. Ka karanta, an gane, babun jami'un ko kitabun jami'un, Imamu, an gane, Abu Zaidin al-Qayrawani ya ƙare risalarsa da wani babi da ya tattare mana laduba na addinin Musulunci. A ciki yana cewa duk wata magana da ta saba wa maganar sabon Annabi, duk wata fatawa da ta saba wa fatawar sabon Annabi, tabi'i na tabi'i tabi'i ne, ce ba abunta. Wannan su ne malamai, rubu da su, masu rikita addini ne. Yanzu kamar wanda ya ce ma wai ka iya sita Shawwal ko wani wata, kaga masu rikita addini ne, karbu da su kawai. An gane ko? Ibnu Abdul Barri ya linka shi ilimi, dan a Malikiya ba wanda yayi wa Malikiya hidima irin Ibnu Abdul Barri. Shi at-Tamhid sharhi ne na Muwadda, shi al-azani al-Istizkar 10 ne. An gane, fiqhun da duk malamai suka tattauna ne. An gane ko? Duk malaman duniya, ai sabbai kenan ko da tabi'ina ta suka tattauna akan hadisan Annabi, shi ya markade mana. Kai, babu wanda yayi Malikiya hidima irinsa. Amma cewa ku rabu da maganar Imamu Malik da ya ce yin azumin sitti Shawwal makaruhi ne, ya ce ku rabu da wannan magana. Haka ya ce, malamin sa ne, malamin sa ne, Imam Malik malamin sa ne, amma ya ce ku rabu da shi. Miyo Imamu Malik uzuri, wataƙila bai ga hadisin ba ne, ko bai biyo ta hanyar da ya ga ya inganta a wajensa ba ne. Da Allah ana ganewa. Ya ce amma babu sunnar Annabi da za ta tabbata ta inganta wani ya ce makaruhi ce wai a yadda da shi, ya ce babu. Abinda Ibn Abdul Barr ya faɗa kenan. To malamai kenan wanda ba sa rikita addini. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Duk wani malami mai rikita addini su ne mutaakharuna. An gane, an gama cin kasuwar ilimi fa. Na rantse muku da girman Allah, an gama cin kasuwar ilimi. Sai dai mu ɗauko mu yi bayanin abin da magabatan nan suka faɗa na ilimi, ba wai yanzu za a ƙwaƙulo ilimin ba. Ku ringa kyaye ba fa ba ƙwaƙulowa da muke, mu fito muku da shi, abin da sahabbai ne suka faɗa, abin da tabi'ai ne suka faɗa, abin da tabi'i tabi'i ne suka faɗa, bai riske ka ba. Shine fa aikin mu yanzu. Da Allah ana ganewa, a yada shi, a fito da shi, a gaya wa al'umma malam. Amma duk sabanin sa a rubu da su, ma'ana duk abin da ya saba wa maganar sa a rubu da shi, masu rikita addini ne. Dan Allah ana ganewa, masu warware addini ne. An gane, su kuma ba su daga cikin allazina la yu'taddu bihim, allazina yu'taddu bihim, ba su daga cikin wanda ake dogaro da su. Ka karanta Tazkiratul Huffazi ta Imam Zahabi da ya ce ba wai kowa ne in ya faɗi magana a cikin malami ba za a ce man malami, a ce wai ya kamata a ɗau maganarsa. Ce ba haka ba ne, ya jiro su, su ne sahabbai, su ne tabi'ina, su ne tabi'i tabi'ina. Ka karanta Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamina Ibn Qayyim, 04 ne. Shi ma abin da ya ce kenan, ya ce kaga wanda in sun magana maganarsa ta ƙare, an gama daga kansu, sahabbai ne da tabi'ina da tabi'i tabi'ina. Allah ya datar da mu. Su suke wannan bayanin. Ya ce sun yi saɓani wa man ba'dahum, da wanda ya biyo bayansu, fi samari, wajen yin hira, wajen tattaunawa, ba da salatul isha'i, bayan sallar isha'i, ala akhiratin, ta ƙarshe. Abinda sai ke ce mata ta ƙarshe, wai ba bayan sallar magariba ba.
In ka tattauna bayan sallar magriba ba matsala. Ba'da al-isha'i sai ya ce ma al akhirati. Dan Allah kuna ganewa? Fakariha qaumun, wasu mutane sun ce makaruhi ne, minhum, daga cikin su, as-samara, sun ce hira makaruhi ce ba da salatul isha'i, bayan sallar isha'i. To kaga to hadisan can na baya ko kafin azumi ko da su suka dogara, yanzu haka ba su ga waɗannan hadisan ba, yasa suka ce makaruhi ne, kuma haka ne. Sai yasa Imamu Tirmidhi yanzu ya kawo su ko ya kawo wancan babun, ya ce war hasa ba'dhum, wasu kuma sun ce an yi rangwame, a iya tattaunawa, a iya yin hira, an gane, ba da salatul isha'i, bayan sallar isha'i, idza kana fi ma'ana ilimi. Kaji ko? Kaga sun dogara da wannan babi kenan ko? Idan hirar tana ƙarƙashin ma'anar ilimi ne, ko yadda addinin Allah ne, ilimi ne na addinin Allah. Wa ma la budda minhu, ko kuma a'a, idan hirar, idan tattaunawar cikin abin da dole ne a tattauna shi, min al hawaiji, na bukatun rayuwa, bukatu ne naku na musulunci, bukatu ne naku ko da na duniya ne, in dai buƙata ce muhimmiya ta wadda ta amfanar da ku duniyar ku da lahirar ku, dole ne sai an tattauna bayan sallar isha'i, an yi rangwame, ba matsala. Wa akasaru hadisi, ka kai mafi yawan hadisai su ne hadisan wannan babi, alar ruhusa, inji Imamu Tirmidhi, shi ma yana kan wannan fahimta, ya ce suna kan an yi rangwame in dai ma labudda ne min alhawaiji, in dai fi ma'ana ilimi ne, ma'ana ce ta ilimi, kamar yadda annabi ba an ce fi fil amri min amril muslimina ko a wani al'amari daga cikin al'amuran musulmai, sai da Abubakar yana ya halatta kenan. Malam yake cewa kai wa qad ruwiya, hakika an rawaito ma anin nabiyyi, daga annabi, annahu qala, ya ce. Anan Imamu Tirmidhi yana nufin wannan hadisi bai inganta ba, amma malamai su Imamu Ahmad Shakir, sai Albani sun tabbatar da wannan hadisi, sun ce ya inganta. Annabi na ce la samara, babu hira, illa limusallin, sai ga wanda sallah yake. Kana sallah ai ba hira ba ne, ai bayan sallar isha'i sai ka tayi kana ta na filfili, ba matsala. Aw musafirin, ko matafi. To matafi yana tafiya, ba maki dama yana tafiya ne, hiran nan za ta ɗebe makewa akan tafiyar da yake yi, an gane, bayan sallar isha'i ba matsala. A wata ruwayar ya ce ai hadisi ne, an gane, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, yake cewa qala qala Rasulullah la samara illa li musallin aw musafirin. Qala Shaykh al-Albani, Imam Shaykh Albani ya ce fi sahiha, a cikin silsilatul ahadith sahiha, malan ka sayta, hadisi ne wajen 5000 da Albani ya ceto su daga waɗansu suna ganin ba su inganta ba, amma Allah ya yi wa bawan Allah nan ƙoƙarin kwakwale-kwakwale da zurfin karatu da bincike, don waɗansu abin da suka ce ba su inganta ba, suna ganin ba shi da shawahid ne, an gane, ba a samu inda aka rawato shi ruwayoyi da yawa akan ka'idar hadisi. Ka'idar ilimin hadisi, hadisi ɗaya in yana da rauni aka samu hadisai da dama wasu sahabban sun rawaito shi, an gane, ko da suna da rauni, raunin kaɗan ne, ba shi da ƙarfi, sai a ce hadisin ya ɗaga. Kai, Allah ya saka Albani, malam ya yi wannan ƙoƙarin, domin akwai hadisai dubunnai da ya cuto su daga rauni, ya cuto su daga rashin inganci, tare da cewa shawahid, sai ya kawo ma shawahid akan hadisi ɗaya guda 10, duk sai ya kawo su a cikin silsilatul hadisi sayya. Ka karanta ta, za ta taimaka ma ka ƙara sanin ilimin hadisi yadda yake, ka ƙara samun wayewa da faɗaɗa karatunka na ilimin hadisi. Malam ya zubar da ilimin hadisi a ciki, an gane. Malam, da 15,000 muke siyanta, da hannuna na je na suta lokacin da aka ce Eh.
Ya zuba. Ya zuba.
Ya zuba me?
Da kace ya zuba.
A ya zuba nake nufi, ya zuba nake nufi ne ma. Eh, Allah ya saka ma Shehul Mulahaza kenan, Allah ya saka ma. Eh, muna son a ce kullum muna tare da kai. Allah ya kara ma rayuwa, Allah ya kara ma lafiya. Dan Allah ana gane karatun da kyau ko? Malam, shekara za ta kai 5 ko 7 nake ji kafin dai zuwan da ya wannan shugaban ne nake nufi. Da Allah ana ganewa da kyau ko? 15,000. Wata baiwa Allah ta bayar, ta ce da Allah littafiyan nan, wani littafi kake so a sai muku a labirarin SAS ba, yanzu ka je akwai ta. Sannan ina cif igiza librarian din, sai na ce ki sai mana silsilatul ahadith sayyi'a. Sai daga baya ce na yana in ce ki sai mun mana ni ha kai ka ji da Allah.
Allah ka tsare mu da san rai ko da san zuciya, an gane ko? Al'umma su amfana ya face ni kaɗai nake amfana. An je an damfare ta, tana nan a labiraren SAS a yanzu haka. Ta ba da kuɗin aka je aka so ta 15,000, tana nan ajiye yanzu. Amma yanzu 150,000 ce da hamsin, 150,000. Da Allah malam, waɗanda suka cutar da mu waɗannan malam ba su kyauta mana ba, wallahi ba su kyauta mana ba. Wanda ya sabbaba rayuwar mu sai mana tsada, kuɗin nan ya ƙaru a gaskiya, in dai da gangan aka yi, an gane, ba wani uzuri, an gane. Dan Allah maɗaukakin sarki yakan haifar muku da abu, amma akwai sababi. Wataƙila wannan sababin na ganganci ne, wataƙila wannan sababin na sarrai ne, wataƙila wannan sababin na son zuciya ne. To kaga Allah ba zai ƙyale ba idan ku ba na sarrai ba ne, an gane. Kuna iya ƙoƙarin ku daidai gwargwado, sai abin ya same ku sai a ce ibtila'un. Ina fata an gane, jarraba ce dan Allah ya gaya za ku yi, dan ya jarrabe ku. Amma akwai ganganci na yadda za a sabbaba mana tsanani da kuncin rayuwa. Yanzu misali, kaga abin da nake so na toma da su in nuna ma, ka gan su kutubun ne hazara min hal ulama'u, littattafan da malamai suka tsawatar da mu mu duba su ne, mu karanta su. Na daɗe ina neman su, bayan sallan nan da kwana 3 kwana 4 Allah ya kaddara mun na shiga kasuwa na same su, amma 10,000 mala, 02 ka gansu 10,000. An cutar da mu. Kowane ɗaya kenan 5,000, tsada tsada 3,000 a da, tunda bugu ne irin na Saudiya, an gane, irin bugu ne na Saudiya ba na Misra ba. Idan an yi oda an dawo mu sai shi 2,000, 3,000. Zubdatul Afahami 05 ce, an gane, sharhi ne na Umdatul Ahkami, ban taba ganin sharhi irinsa ba, na Salimu ne, an gane, Alhilali, da ya tace yayi sharhi ya tattare mana duk sharhohin nan na Umdatul Ahkami, tunda dan zamani ne ya tattare mana ita. Dari Ibn Hazm ne suka buga ta, 3,000 na saye ta tun kafin zuwan wannan tsohon. Yanzu ita ma ya kaji an ce 10,000 ko sama da 10,000 idan da zaka siya. An cutar da mu mala, an kwarar da mu. Amma dai muna faɗe inda gangan ne, Ubangiji ba mu yafe ba. Ubangiji ka gaggauta saka mana, Ubangiji ka duba ka gani, kai mana tsakani da mu da su, fafta bainana wa bainahum Allah bil haqi. Idan kuma a sababi ne na mu kanmu, mu muka jawo da zunubin mu ne da shauran abubuwa dai duk gashi nan dai ya sababa haka ya zama ibtila'i gare mu. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana baki ɗaya da mu da su. Da Allah jama'a kuna ganewa karatun da kyau? Ina nuna ma silsilatul hadisi sahiha din can ne, ina da mataninta. A lokacin da na sai mataninta ma 1,000 ne, 025 ce. Shi wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri, yana bibi Albani malam Abi Ubaida Mashahur bin Hasan Ali Salmana, malam yana da kyau malamin nan. Shi ya ƙoƙarin tunda can malam ya ɗau hadisan ne ya mana tahqiqin su, ya mana takhrijin su, sai a samu hadisi ɗaya peji 15 yana kawo ma duk hadisan da za su tabbatar da wannan hadisi ya inganta. In sun kai hadisi 30 sai ya kawo ma. To yana da kyau wannan hadisi da ya tabbata ware mana shi. Allah ya saka ban Allah nan. Sai ya ware mana wannan hadisan gaba ɗaya, tattare su, sai ya sa su a babin da ya kamata. Da hadisin da yake da alaka da sallah sai ya sa shi a babin sallah. Da hadisin da yake da alaka a zakka sai ya sa shi a babin zakka. Da Allah bai taimaka mana ba mataninta sai ya yi ta kuma ƙanana ƙanana haka aka yi su 025. An gane, na farko kawai as-salatu ne, hadisan duk da suka shafi sallah ne. Sai sa yanzu in kana neman hadisai da suka shafi sallah a cikin silsilatul hadisi sahiha, in ka tafi zuwa hadisin wahala zaka sha ko ita babbar. Amma ka ɗauko wannan matanin shikenan sai ka gansu a ciki ya tattare mana su. Al'azakari ne, Allah ana ganewa, zakka ce, azumi ne, aikin haji ne. Malam Allah ya saka mada alheri, wannan bawan Allah ne yayi. Kuma da yayi hakan, haka yayi wa, an gane, hadisai na silsilatul ahadith da'ifa, ita ma sai tattare mantaninta, su kuma wajen hadisai 10,000 ne wanda duk ba su inganta ba, da'ifai ne da mawdu'ai. Albani yayi su, ita ta linka silsilatul ahadith sahiha yawa. Dan Allah ana ga ita wajen 200,000 suke sai ta yanzu. Tana nan fa, tana nan ta yi kwantai, ba zai saya. Wallahi kullum na shiga sai na ganta, kullum na shiga sai na ganta. Amma da duk babu su mala. Ana ga saboda sun yi sauƙi, sauƙaƙa rayuwa abu ne mai daɗi da kowa zai iya mallaka. Shi ma haka ya yi ta a cikin mujalladi tittike ke ƙato kamar haka ya tattare ta. Shi ma da 1,000, 1,500 muke sayan matanin ba gaba ɗaya, duk ina da su. Su Allah ya yi min arzikin mallaka. Dan Allah ana ganewa da kyau, Allah ya datar da mu. Shi ne yake faɗa mana, ya ce Albani ya ce wannan hadisi hasanun sahihun.
Shi fa wannan hadisi ne me wala hu shahidun, kaji ba yana da shahidi min ana Aisha, daga sayyida Aisha, marfu'an, hadisi ne marfu'i da bilafazi, da lafazin da annabi ya ce la samara, ba hira, illa li salasatin, shira ta halatta ga mutum uku: musallin, mai sallah, a yana ta sallah, yana ta sallah, ba hira yake ba, aw musafirin, ko matafiyi, hiran nan za ta taimaka masa wajen tafiya da suke akan hanya, aw arusin, ko ango. A ango ba matsala, yau amarya ta tare, ai sai asuba ku. Malam, ango da amarya fa yau suka tare, an gane kai malam da wahala ya bacci, za a yi ta hira malam har me har asuba. To amma kada ringa yi kullum, dan wata ran aljini zai make ku, wata ran aljini sai ya lokaci kar laku mana shiru. Saboda me? Annabi ya hana. Idza hada at-rijlu, annabi ya ce idan ƙafafuwa suka ainihin ɗauke, idan ƙafafuwa suka ɗauke aka tsit, gari ya tsit, to ku daina hira kuma ku daina motsi. An gane? Ka zauna a ɗakin ka da kai da matarka ku ta kwaɗa hira, kuna ɗaga sauti, an gane? Za ku damu al'umma, za ku damu aljannan nan da Allah ya ba su dama, ko kuma su fito su ci kasuwa yanzu, su fito su yi hayaniyar su. Idan suka kuka dame su, Allah ya sallego sun ce kai kun dame mu da hira. To kawo kuwa ba mamaki kuma a gigita ko ba firgice ko, an gane? Amma ranar angwanci ba matsala, in an ta hirar annabi ya ce an yahuwa. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Lalle a wannan babi za mu iya tsayawa, sai idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. To amma gashi na tawo da wata tsaraba kuma ma, sai dai ina ganin kamar lokaci ya tawo. Za mu rinka fara karatun nan amma da dan shawara, za mu rinka fara karatun nan 5:30 ko 5:30 da minti 5, sai lokaci ya canza, sai mu rinka tashi 6:30. Ina fatan an gane, saboda lokaci yanzu ya canza. Dama idan zafi ya zo shine muke samun full lokacin da za mu yi karatu mai tsayi, muna yin awa guda cir, an gane? Amma da sanyi da yanayi na damuna duk abin yana dan takaituwa. Da Allah ana ganewa. To lalle yanzu lokaci ya canza, za mu ringa fara karatun nan ka ringa tawa da wuri, a ce 5:30 ko 5:30 da minti 5 misali, an gane? Sai mu fara. Kaga duk inda 5, 6:30 ta yi mun hada, ana ganewa. To na ga yanzu da dan shauran lokaci, tsarabar da na tawo da ita, wannan littafi dai da mun daɗe da siyansa ko na nunnuna mana, addu'a min alkitabi was sunna, to wayalihi al-ilaj bir ruqa, shi nake so in ji hankalin mu yanzu. Littafi biyu ne a nan dan na mutum ɗaya, bayan ya tattare mana addu'o'in annabi, an gane, addu'o'i na alqur'ani da addu'o'i na annabi sahihai ingantattu, to sai kuma ya ce wayalihi al-ilaj bir ruqa, an gane, magani, an gane, da ayoyin alqur'ani, magani da addu'o'in annabi, an gane da kyau ko, da addu'o'in annabi shine al-ilaju birruqa. A ciki to akwai abin da nake so nusatar da mu saboda yanayi na rayuwa da yanayi na zamani da yanayi na musifu da bala'in da muke ciki. Ya karkasa shi gida-gida, ya karanta a gida na uku ya ce at-ta'awuzatu war-ruqa wad-da'awatul jami'a, wato addu'o'i na ta'awizi, na neman tsari a wajen Allah daga masifu da bala'ai, da kuma roƙa da yadda za ka yi wa kanka ruƙiyya ko ka yi wa ɗanka ruƙiyya, ka yi wa ɗanka addu'a na aljanu sun taɓa shi, shaiɗanu sun taɓa shi, mayu sun taɓa shi, an gane, kambun idan mutane sun taɓa shi, cututtuka na rayuwa na zamani sun taɓa shi, sai kai wa kanka ko kai wa ɗanka, shine ruƙa. Wadda awatul jami'a, da addu'o'i waɗanda suke dunkulallu. Daman annabi yana jan hankalinmu akan addu'o'i dunkulallu. To kana littafin nan dan da mafiya duk mun siya, ka je ka duba shafi na ainihin 79 idan irin wannan ɗin ne, nan za ka duba. Shine ya kawo mana gasu irin su asalullah azim rabbul arshil azim an yashfiyaka, an gane, ya kawo su a dunkule. Irin a'udhu billahi, zai ce bayan ka ɗora hannunka kan inda yake ma ciwo, ka ce bismillahi bismillahi bismillahi, kai mara lafiya fa, sai ka ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Irin su allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yagadiru saqama. Akwai wani bawan Allah, an gane ina yake lawi, ya taɓa tambaya ta da azumi, akwai addu'o'i da nake ta tayi irin na ainihin wato Allah ya ba mu lafiya, yana jin su daga baki na, amma ya rasa inda ruwayoyinsu suke. To ba waje ɗaya nake tsayawa ba, Bayan na kiyaye wannan, in na shiga wani littafin ma na kwakulo na ga wata ruwayan ma, sai in ƙara kiyaye ta. Haka nake yi. Ina fatan an gane ko. To kaga akwai wannan ɗin gata nan: a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kaji ko? A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduruni. Ga wacce nake so in ji hankalin mu akai, ita ce ta bakwai. A'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya rahmanu. Wannan addu'ar nake so in ji hankalin mu akan mu kiyaye ta, mu lazamci ta jama'a, saboda duk abin da zaka roƙa na sharri malam akwai a ciki. Kuma wannan ita ce ruwaya cikakkiya. Idan ka duba su littafin akwai ruwayan, amma ba cikakkiya bace kamar anan. Wannan ruwaya ce wacce Albani ya tattare ruwayarta a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha din can. Ita malam ya ɗauko mana. An gane da kyau, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin, shi ya fitar da shi. Yake cewa malam, wata rana annabi yana tsaye ne yana sallah, kamar yadda sahabin ya rawaito mana. An gane, aljanu kasan duk duniya, iblis, an gane, da shaidanu iblisai, ba wanda suka bakin jini a duniya irin annabi. Daga shi sai wanda yake ainihin ɗora kafarsa inda annabi ya ɗora, ma'ana mai biyayya ga annabi 100%, sai da na Abubakar, sai da na Umaru da shauran bayan Allah muminai. Duk inda ka lazamci biyayya ga Allah, ga annabi, to shaidan yana gaba da kai. Shaidanin nan mutane ne ko aljanu ne, malam, suna gaba da kai, ka san wannan, ko sun nuna ma ko ba su nuna ba, ko ka san su ko baka san su ba. Shaidanin mutane, shaidanin aljanu suna nan suna gaba da kai saboda kana son annabi, saboda kana son Allah. Sai suka ɗauko wuta, wuta, garwashi na wuta, an gane, ice na wuta, ya ɗauko ya taho da shi, aljanin zai ƙona annabi yana sallah. Sai Allah ya saukar da mala'ika Jibril ya ce ga yawa annabi, ƙul, ka ce ya faɗi wannan addu'ar. Yana faɗa sai ya ƙone. Sai suka girka a guje. Sai Allah ya tsare annabi sharrunsu. Wannan addu'a mala ya kawo ta anan daga cikin addu'o'in da za ka rinka yi don dafa'i, don kare kanka daga masifu da bala'i. Ina fata an gane. Shine nake jan hankalinmu, ku rinka karanta ta, ku haddace ta, ku kiyaye ta, ku rinka yawan yi, domin duk abin da yake sharri gashi dai. A'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Duk wani mai biyayya ga Allah, duk wani fajiri bai isa ya tsallake su ba. To da su nake kama kafa, waɗannan kalmomin naka cikakku. Wasu malaman suka ce Qur'ani ake nufi, wasu malamai suka ce kuma addu'o'i dai na annabi, an gane, maganganu na Allah. Na fata an gane. Min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a, duk ma'anarsa ɗaya, dan bambancin sa kaɗan ne. Ma'ana da daga sharrin da abin da Allah ya halitta. Abin nan da Allah ya halitta, wato mutane ne, aljanu ne, tsirrai ne, ina fata an gane, macizai ne, duk shine min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a. Akwai kalmar da bara'a da zara'a, wasu abubuwa da Allah ya halitta, mabungura ƙasa ne, abin da yake fitowa daga ƙasa ne, abin da yake saukowa daga sama ne. Wa min sharri ma yanzilu minas sama'i, Allah ka tsare ni sharrin da yake saukowa daga sama. Wa min sharri ma ya haru ma ya aruju fiha, kaji daga sharrin da yake hawa sama. Wa min sharri ma zara fil ardi, daga sharrin da yake bubbugowa, yake tsurowa daga ƙasa. Wa min sharri ma yakhruju minha, daga sharrin da yake fitowa da ƙarƙashin ƙasa. Wa min sharri fitanin layli wan nahari, daga sharrin fituntunin dare da rana. Wa min sharri kulli dariqin, daga sharrin duk wani masifaffe, duk wani bala'i da zai daren min da daddare. Larabci malamai suka ce duk inda ka ji an ce ɗariƙu, wanda zai zo ma da daddare amma na sharri, barawo ya daren ma da daddare, an gane, ɗan fashi, duk wani bala'i da zai zo ya daren ma gidanka da daddare, shi ake cewa ɗariƙu. To daga sharrin ɗariƙun ya illa ɗariƙan ya taruku bi khairin, sai dai ɗariƙin da zai zo min da daddare. Duk wanda ya zo ma da daddare, wani sai iya zuwa alheri ne ya kawo shi, ko bako ne na alheri, ba bakon tsiya ba ne. To sai dai wanda zai duro min da alkhairi, ya rahmanu. Kaga wannan tana da muhimmanci. Sai ta gabanta, Ita ce ta takwas, ga ta nan, tana daga cikin ita kuma, an gane, azakaru me azakaru da ake yi kafin a yi bacci, tana daga ciki ita ma. Abu Huraira, hadisi ne Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Abu Huraira yana cewa duk sanda annabi ya koma shimfiɗarsa zai kwanta ya bacci, to annabi yana faɗa wannan addu'ar: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardi wa rabbal arshil azimi, rabbana wa rabb kulli shay'in, khaliq al habbi wan nawa wa munazzil at tawrati wal injili wal furqani, a'udhu bika min sharri kulli shay'in. Allah, kuna ji kyau? Allah kula zamce ta. Bayan ya gama kirari ga Allah, dama haka addu'o'in annabi suke, sai ya yi wa Allah kirari. Haka aka sannanta ma sai ka so ka bukatu, ba haka kawai ba, Allah ba ni kaza, a sai an yi wa Allah kirari. Allahumma rabbas samawati sab'i, kirari ne, wa rabbal ardi wa rabbal arshil azimi, rabbana wa rabb kulli shay'in, khaliq al habbi wan nawa wa munazzil at tawrati wal injili wal furqani, a'udhu, kaji ba ko baka ji ba? Ina neman tsari ya Allah, min sharri kulli shay'in, daga sharrin komai, anta akhizun bi nasi, wanda kake riƙe da, an gane, wato tsakiyar kansa. Kowane abu da ka sani Allah shi yake riƙe da shi. To sharrin komai. Akwai ruwayar min sharri kulli zi sharrin, ita ma daɗe ce, Imam Muslim ya kawo ta. Ina neman tsari a wajenka daga sharrin duk wani mai sharri, anta akhizun bi nasiyatihi. An gane? Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un. Kun ga kima kirari ne ko? Wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Sai ya ce aqdi anni daina, ko kuma aqdi anna. Akwai ruwayar anni, ka iya cewa anni addaina wa aganini min al-faqri. Sai yasa malamai suna sata daga cikin addu'ar biyan bashi. In kana yin ta, Allah zai lamunce maka, Allah ya bi ka, ka sami yadda zaka biya duk bashin da ake binka, kuma Allah zai wadata ka daga talaucin da ya dame ka. Da jama'a, malam nan ya kawo ta akan addu'o'in da zaka iya yi dan tsiri da masifu da bala'ai daga ko a sujjadinka ne da Allah, ana ganewa, a tahiya ne, malam a rinka yi. Amma tana daga cikin azakara na kafin a kwanta bacci da annabi duk sanda zai kwanta bacci, inji Abu Huraira, kana Rasulullah idza wa ila firashihi yaqulu. Annabi fa, annabi idan ya je shimfidarsa zai yi bacci yana wannan addu'ar. Malam mu ya cancanta mu ringa yi ko? To alhamdulillah, malam da waɗansu nan ma da ya kawo su, ka je ka duba. Ina son nan nusatar da mu ne, in Allah ya yarda. A nan ya tattare mana azakarin bacci, wanda ban ga wani littafi da ya tattare mana azakarin nan irin nan ba. An gane, akwai waɗanda baka taɓa sanin su ba, duk akwai a wannan littafi, as-sahihul mustaharaj fi hadith al-adiyyah wal azkari wa fadail al-qur'ani. Inda hali za mu ringa zako ɗaya bayan ɗaya muna yi, da wanda ma bai kawo ba, dan akwai waɗanda ma na ga bai kawo ba. Ina fata an gane, akwai waɗanda ma bai kawo ba. Insha Allah za mu rinka zakuro ɗaya bayan ɗaya, muna ɗan faɗakar da junanmu, muna faɗakar da kanmu, muna koyan su, muna sanin su, dan saboda addu'o'i ne da annabi ya koya mana. Idan muka lazance su jama'a, malam, za mu samu kuɓuta daga masifu, daga bala'i. Kuma yanzu ne ya cancanta mu lazamce su. An gane da kyau ko? To shine hikimar wannan tsaraba da na tawo da ita. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimci lamarin mu. Shi ko wani littafi, kamar da na gaya ma, kutubun ya hazara min hal ulama'u na Abi Ubaida mashahur bin Hasan Ali Salmana. Gaskiya yana da kyau ga dukkan malami ko dukkan ɗalibin ilimi ya mallaki littafin, kamar yadda ya yi wasiya a farkon littafin. Dalili kuwa, mala, akwai littafai da dama da malamai suka tsawatar da mu akan mu duba su. Yayi babi babi, littattafan aqida, littattafan fiqhu, littattafan tafsiri, littattafan tarihi, duk dai haka ya rinka bin sai ce guda 200 ne, guda 300 ne, guda 100 ne. Haka ya rinka bi yana filla filla, yana kawo ma maganganun da malamai suka yi akai. An gane, suka ce a kiyaye su, sannan ya kama irin maganganun ma da yake ciki na kafirci ko na mutar da al'umma. To kaga yana da kyau a same su suma a dudduba, dan za a karu. Ya Allah ka datar da mu. Ubangiji, dawo wannan da muka yi, ka sa mata albarka a ciki. Allah ka sa mana ikhlasi, Allah ka karfafe mu, Allah ka ba mu lafiya cikakkiya, Allah ka kwantar da hankalinmu. Ya Allah ka tsare mu duk abin da ya dame mu. Kunci da tsare ne ka yi al'ummar musulmai, fitintunu da tashin hankali da firgici da ainihin zalunci na baƙaƙen azzalimai, ya Allah kai mana maganin sa.
Ya Allah, ka taimaki wannan ƙasa tamu, ka taimaki wannan gari namu. Ya Allah, ka taimaki duk inda bayinka mu'mine suke. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allah, ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahamarsa. Amin, amin da rahamarsa.